Bare kuma ƙasar da ƙasa ce ta musulmi. Wannan shine abin da suka faɗa. To muku ba mu zuwa mu kore musu musuluncin nan. A'a, tunda sun ce su jamhuriya ce ta musulunci, to mun yadda jamhuriya ce ta musulunci. Tambaya a wannan daidai wannan gaba: me ya kai Iran sanya baki a ƙasar Siriya, har da kai sojoji a kashe, ta kai a kashe, ta kai sojoji, ta kai makamai, ta ba da jiragen yaƙi an kashe 'yan zanga-zanga, ta ba da sojoji? Babu abin da Iran ba ta yi ba wajen ganin gwamnatin Basharul Asad kada ta faɗi. Me yasa Iran ta bari gwamnatin Misra ta faɗi? Me yasa Iran ta bari gwamnatin wato Tunusiya ta faɗi, ta Zainul Abidin dan Ali? Me yasa suna kallo aka kada Hosni Mubarak ya faɗi? Me yasa suna kallo wancan Ali wane ne shugaban ƙasan Yaman ya tafi? Domin waɗannan
Allah sarki, malam, ka yi tambaya a daidai inda bai kamata ka yi tambaya ba. Na rantse da Allah, tambayar da kai wa 'yan Iran, ko kuma ce me yasa wai Iran take ta kashe sojojinta, me yasa ba ta taimaka wa wasu ƙasashen ba, me yasa ta fi dagewa akan Siriya, ƙarshe kuma gashi ba ta yi nasara ba, 'yan Siriya sun zo sun karɓi mulki, me yasa ta yi wannan? Kuma me yasa ta bata taimaka 'yan shugaban ƙasar Yemen ba? Kuma me yasa take taimakawa wasu makawamai ba tare da wasu ba? Ya kamata a bibiyar labarai kaɗai, ku dinga bibiyar labarai. Shi yasa muke gaya muku, duk abin da za ku yi, ku dinga bibiyar labarai. Idan kuka ce ba za ku yi bibiyar labarai ba, za ku gani ne ko kuma za a gaya muku ne ku zo ku faɗa, sai ɗaliban ku sun fara ƙaryata ku, kamar yadda ne yanzu suka fara ƙaryata ku, ɗaliban ku suka fara ƙaryata ku, har kuka fito kuna janye maganganun da kuke yi akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Eh, idan ban manta ba, shekarun baya ko lokacin da ka fito kace kai baka ma yarda cewa 'yan Iran musulmai bane, arna ne. Wannan har yanzu bidiyon yana nan. To tun da muke goda Allah, yanzu ka yarda cewa musulmai ne, ka yarda cewa, amma kuma ka kawo wasu tambayoyi wanda kace cewa ta haɗa baki an yaƙi ƙasa, an ƙwace kaza, ta yi ta yaƙi a kaza, an yi ta yaƙi kaza, Siriya, ka ce Siriya, ka ce Iraki, ga dai sauransu nan ga baki ɗaya. To zan baka amsar ka, wanda a cikin Siriya kawai zan baka amsa. A cikin tsawon lokaci da Jamhuriyar Musulunci ta dinga taimakawa Al-Assad domin ya zauna akan mulki, har aka zo aka fi ƙarfinsa, ya gudun hijira ya koma Rasha. To he ka tsaya ka duba daga wannan lokacin da take dagewa, akan me take dagewa, da kuma lokacin da ya yi gudun hijira ya bar muku mulkin ya ce ku gani, shi kuma me ya faru bayan tafiyar. To sai ka tsaya ka duba wani irin nasara ne Siriya ta samu, ko kuma wani irin rashin nasara ne Siriya ta samu, wani irin nasara ne Siriya ta samu lokacin Al-Assad, da irin kuma ƙoƙarin da Iran take yi, kuma wani irin nasara ne rashin nasara ne ta samu daga lokacin da Al-Assad ya bar mulki. A ba a zaune ba sai ma ka je ka tambaye Iran ba, kai zaka tsaya ka duba. Iran ta kashe sojojinta ne, ta ba da jiragen yaƙin ta ne, ta ba da komai, ba don komai ba saboda ta hana ƙasar American ta zo ta mamaye Siriya, ta hana ƙasar Yahudu ta zo ta mamaye Siriya, ta hana dukkan wa'annan ƙungiyoyin munafukan musulman wayanda suke da baki da ƙasar Yahudu da ƙasar American, wayanda suke ɗaure musu gindi, ta hana su, saboda su muradin su Siriyan ta zama ba a hannun musulmi take ba, tana hannun Yahudawa. Shi yasa ƙasar Iran ta dinga dagewa, har Asad ya dinga dagewa, aka yi ta kashe-kashe, aka yi ta kashe-kashe. Saboda mi? Idan aka bari waɗanda suka karɓi mulkin a yanzu ba, su ba wai ƙasar su ne a ransu ba, burinsu su sadakarwa ƙarna ƙasar da a hannun musulmi take, su sadakarwa Yahudawa ƙasar da kuma ƙasar Amerika. To yanzu daga tafiyar Al'asar zuwa yanzu, daga tsawon wancan shekarun da aka yi sama da shekara 20 ana faɗa, gaya mun, a cikin kaso 80 na Siriya, kaso 100 na Siriya, kaso 40 yanzu haka yana hannun ƙasar, kai kaso 60, kaso 50 yana hannun ƙasar mamaya. Duk inda arzikin ƙasar Siriya yake, a hannun ƙasar Isra'ila yake a yanzu. Har Golan, kai a cikin birnin Siriyan ma, cikin birnin inda shugaban ƙasar yake, akwai yanki da ƙasar Isra'ila tana nan ta cinye shi, kuma sojojinta ne a gurin. Kai ka sani, ni na sani. To kuma me yasa da shugaban ƙasar yayi gudun hijira, a ga ƙasar Isra'ila ta shigo da jiragen samanta tana ta bambama duk wani barin ɗin da sojojin Jolani suka zo suka same shi, duk wani barin ɗin da kayan faɗan da wancan tsohon shugaban ƙasar ya bari da jiragen yaƙi? Me yasa ƙasar Yahudu a wannan lokacin ta dinga bambama, wanda daga baki ɗaya a wannan lokacin sai da abin ya ɗaure mana kai, kuma ba tare da 'yan tawayen sun dakatar da shi ba? Tun da ake faɗa da Siriya, ake faɗa a Siriya, ba a taɓa kai hari gidan shugaban ƙasa ba, amma daga tafiyar Al-Assad sai da muka ƙasar Isra'ila ta kai hari har gidan fadar shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasa inda Jolani yake.
To kaga already Isra'ila, a ƙasar Iran tana ce muku, tunda ku ba hankali ne da ku ba, idan muka sake muka bar muku mulkin, za a ƙwace ƙasar a hannunku ne. Ba musulmi ne zai control ɗin ƙasar ba, ba za ku ci arzikin ƙasar ba, asali za a kulla muku yaƙe-yaƙe ne, ƙarshe a zo a yi ta satan arzikin ƙasar naku, ko ba yanda kuka iya. To yanzu gashi nan ahali suna da kake cewa sun karɓa mulkin. To yanzu ka je ka duba abin da yake faruwa a Siriya. In dai za ku yi magana akan Siriya, wallahi sai na fito na yi bayani, saboda na tabbatar da cewa ƙarya za ku faɗa. Ƙarya ce, ba ku san komai akan ta ba, ƙarya ce. Tambayan ka nake, a yanzu haka da aka karɓi ƙasar, ƙasar zaune take lafiya? Ai dai babu yan Shi'a yanzu a Siriya, mun sani babu su, yasu yasu ahli sunna ne. Sannan kuma su ƙungiyoyin da da ba a ma magana su, a cikin kaso 100, kaso 1 Kiristoci ko kuma yan Druze ba su wuce kaso 1 a ciki ba, kaso 90 ɗin nan duk musulmi ne. To ya aka yi wa annan yan Druze ɗin suka samu ɗaurin gindi yau har ake ɗauko musu sojojin haya suke fito na fito da gwamnatin Siriya akan su ma sai sun ɓara yankin su, kuma ƙasar Isra'ila ce take ba su makamai? Ya aka yi ƙasar America, bayan su suka ɗaura gindi, su wa'annan su Jolanin suka karɓi mulki, su ma suke da 'yan tawayen su wanda suke ja in ja da su da wa'annan sojojin da wa'annan sojojin da Siriya, gwamnatin Siriya? Ya aka yi Turkiyya ita ma take da 'yan tawayenta wanda su ma suke fito na fito da gwamnatin Siriya, wanda gashi nan yanzu sun karɓi ƙasar, an rasa ina ƙasar take? Kowa ba za dai a bar ku zauna lafiya ba, domin ku gane ma irin abin da ake yi muku, domin ku gane irin satar da ake muku. Gashi dai an ba an taimaka muku, an haɗu da ƙasar Isra'ila da ƙasar America ɗin da Turkiya ɗin da sauran ƙasashe ɗin, aka haɗu sai da aka fitar da Al-Assad. To kuma yana fita, kuma aka zo aka ƙirƙiro musu ƙungiyoyi, kuma aka zo aka ci, aka zo aka yi ta, suka zo suka yi ta ƙulla musu masifu, su zauna ma hankalinsu ya kwanta su raya ƙasar babu shi. Yanzu gashi su da suka taimaka musu ɗin ba su da abokanan gaba sai su. A yanzu haka Siriyan tana cikin tashin hankali. To wannan bala'in da wannan masifar ita Iran take hangowa, ta zo ta shiga take kare da su, taimakawa ƙasar suke ba da taimakawa 'yan ƙasar suke, amma da yake ku kwakwalwar kifi ne da ku, gani kuke yi kamar eh ku a baku mulkin naku, ai gashi nan gashi nan. Har yanzu baka je ka duba Siriyan ba. Haka Yemen da ka kira, haka Iraki da ka kira. In ka ga ba su shiga ba, in ka ga Iran bata shiga ba, sai dai in ta gane ku duk munafukai ne, babu musulmi na Allah. Idan ta gane ku duk munafukai ne, ba musulmi na Allah, to sannan za ta ja baki ta shiru ta kallon ku, ta san da cewa Yahuda kuke wa aiki.